Kama wayannan mutane biyu da kuke gani bisa ga samun su da hannu dumu-dumu a cikin aikata laifin ɓarna da kuma ɓannata dukiyoyin al'umma da kuma sata. A ranar 2 ga watan Satumba shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 3:15 na dare, rundunar ta yi nasarar kama wannan mutumi da kuke gani wanda ake kira da Umar Muhammad mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, wanda ke zaune a nan cikin garin Katsina. Rundunar ta kama shi ne bayan samun wani kiran ƙorafi ko in ce kiran gaggawa a ofishinmu da ke ƙaramar hukumar Batagarawa cewa wannan wasu mutane suna wannan guri inda suke ƙoƙarin satar wato armored cable. Ba da ɓata lokaci ba jami'inmu da ke kula da wannan shiya ya tura jami'anmu zuwa wannan guri domin su je su ga me ke faruwa. A da zuwa wannan guri mutanen nan suka ranta a nakare, alhamdulillahi muka samu nasarar kama shi wannan da yake hannu. A yayin da aka caje shi an same shi ɗauke da wato diga da kuma shebur da kuma filaya, sai wato zarton hannu guda biyu wanda ake zargin da shi suka yi amfani gurin wato ɓannata wannan waya da kuma satanta. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Umar Muhammad.
Umar?
Muhammad.
To, shekarunka nawa da haihuwa?
25.
Ina kake da zama?
A nan Sabuwar Unguwa.
To, ko za ka yi mana bayani me ya kawo ka hannun hukumar 'yan sanda?
Eh.
To, muna jin ka.
Ranar Lahadi muka fita mu huɗu.
Da kai da wa da wa?
Da ni da Zahardini da Sama'ila da Aminu.
To.
Sai ni.
To.
Yawwa. Mun fita dai muna ɗiban ruwa nan wajen hanyar Fogi. Ba 'yan sanda suka kamo mu ba. Security suka kamo mu nan Fogi. Suka taso suka biyo mu. To ni dama dai na ce musu ni ba zan ruga ba. Don abin da saboda ba zan iya gudu ba. Yawwa. Nan na tsaya nan su suka ruga suka zo suka kama ni.
Eh. To me yasa da aka zo ba ka ce ba za ka iya gudu ba ko ba za ka gudu ba?
Saboda ko na ruga ni na san za a kama ni. Saboda kawai abin da na ɗaukan ma raina kawai.
To.
Abin da ya kai ni kenan. Saboda ni wannan shine kawai ƙaddara ce ta kawo ni wannan kes ɗin, ba wani abu.
Abin da ya kai ka kenan, ko ka sato ko a riƙe ka.
To.
Cikin biyu sai an yi ɗaya.
Gaskiya na san da haka saboda ban taɓa yi ba. Duk wanda zai gani ya sani ina da sana'ata, kawai dai yanayin rayuwa ce ta kai ni.
To a duk wanda muka kama da hannu a cikin irin wannan aika-aika, a koda yaushe suna iƙirarin cewa suna da sana'o'insu da suke yi.
Haka ne.
So me kiranka ga masu irin wannan hali naka wanda suna da sana'arsu amma kuma za su ari hannu su je irin wannan aiki?
Gaskiya ina kira ga duk wanda ke da in dai yana da yanda zai yi, ya yi haƙuri ya bar ma ranshi kuɗi. Ya yi haƙuri saboda ni kaina rashin haƙurin ne ya kai ni ga haka. Ga yanda ta kai ni.
To Allah shi kiyaye.
Amin ya Allah.